الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, mun shigo goman ƙarshe na Ramadan. Mun shigo goman ƙarshe na Ramadan. Goman ƙarshe na Ramadan ƙarin dama ne, ƙarin lokaci ne, wata fursa ce, wata dama ce da in mutum ya yi ƙoƙari ya ƙara, in ya yi sakaci ya gyara. Alherin da Allah ya ƙunsa a cikin wannan wata da kuma wannan goma na ƙarshe, daga ciki akwai wata falala ta Allah. Dare ɗaya cikin dararen nan 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A cikin waɗannan darare 21, 23, 25, 27, 29, akwai dare ƙwaya ɗaya. Wannan dare khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000. Wata 1000 fa, in za a maka lissafin gwari-gwari, shine ka shekara 83 da wata 6, shine kai wata 1000. Idan ka shekara 83 da wata 6, to ka yi wata 1000. To khairun min alfi shahr, ya mafi wata 1000. Ka ƙauna a ce yanzu tunda Allah ya halicce ka, ibada kake ta yi, da ka gama wannan ka shiga wannan, ka gama wannan ka shiga wannan, haka shekara 83 da wata 6 baka yanke ibada ba, ibada kake ta yi. To shine zaka kamo ko zaka yi daidai da wanda ya samu dacewa da dare ɗaya na Lailatul Qadri. Za a yi sakaci kuwa? Wannan wata dama ce Allah ya ba al'umman Annabi sallallahu alaihi, saboda ba ma yin tsawon rai, sai Allah ya dunkule mana wani dare ya ce khairun min alfi shahar. Idan Allah ya karɓi ibadarka, ko sadaka kai, ko sallah kai, ko karatun Qur'ani kai, ko istighfari kai, ko tasbihi kai, ko qiyamul laili kai, ko addu'a kai, in Allah ya karɓa, to zai baka ladan ka shekara 83 da wata 6 kana bauta masa. To kun ga ya kamata mu dage, ya kamata mu ƙara zage dantse. Waɗannan abubuwa da muka yi ta maimaita mana dai a cikin Ramadana guda takwas, da kuma abubuwa biyu da suke zama kamar sujudu sahawi ga wanda Ramadan ɗinsa ya ɗan samu ɗan kurakurai, sai aka ce ya yi sadaka, sadaqatul fitri, zakafin da kai. Ita wannan zakka da za ka yi, kwano guda za ka fitar, mudu 4 na abinci ka ba talaka, shi ma ya samu abin da zai yi tuwon sallah, ya samu abin da zai abincin sallah. Kada a bar wani mutum yana jin yunwa ko shi da 'ya'yansa a ranar sallah. Shi yasa Allah ya shar'anta, manzo Allah ya shar'anta mana mu dinga yin zakatul fitri, wanda gashi ibada ce amma kuma taimakawa ce wajen yaƙi da yunwa, yaƙi da damuwa, yaƙi da talauci, yaƙi da barin 'yan uwanmu a cikin damuwa. Sannan mu fita mu sallah, mu ƙara nuna ƙarfin musulunci, ko mu fito da 'ya'yanmu da matanmu da yara da manya da tsofaffi, mu zo mu cika filin idi a ga ƙarfin musulunci. Kowa yana sanye da tufafinsa, ko sababbi ko wankakku, cikin farin ciki da jin daɗi, ana gaisawa, ana wa juna addu'a, ana ambaton Allah. Litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaka tikaka zaka gane waɗannan abubuwa da kai guda 10 Allah ya karɓa. Kayi azumi, kayi ƙiyamun laili, tahajjudi da asham da tarawihi, ka ciyar, kayi karatun Ƙur'ani, wataƙila ka shiga itikafi, ka nemi daren Lailatul Qadari, ka yi addu'o'i, ko ka yi umara a Ramadana in ka samu iko, sannan kuma ka yi zakafin da kai, kuma ka fita idi.
10 kenan. To ya za ka gane waɗannan ibadun sun maka tasiri, sun canza ka? Sai a gaya mana kwasa-kwasan da kake koya a makarantar Ramadana abu huɗu ne: Attaqwa wal iman was sabar was shukur. Ramadana zai koya maka darussa ne guda huɗu, zai bunƙasa imaninka. Idan ka ji Ramadana ya wuce baka ji imaninka ya yi increasing, ya yi yawa, ya yi sama, ya yi ƙarfi ba, kana jinka kamar kana taka ƙasa tana motsi saboda tsabar imani da nauyin imaninka. Ramadana ya ƙara maka ƙarfin imani. To idan imaninka ya ƙaru, me zai nuna ma? San Allahnka zai ƙaru, girmama Allahnka zai ƙaru, girmama doka Allah ta ayi da doka Allah ta a bari duk za su ƙaru a zuciyarka. Shi ke nuna cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Na biyu, Ramadana zai koya maka haƙuri. Ka yi awa 13 baka ci baka sha ba, baka je ma iyalanka ba. Wannan zai koya maka haƙuri da juriya wajen neman abinci, wajen sana'a, wajen ilimi, wajen kasuwanci. Duk ma mutanen da kake mu'amala da su ma za ka yi haƙuri da su. Sannan Ramadana zai koya maka tausayi. Idan kai ka ba abincinka ne, wani bai da abincin, zai sa ka dinga taimakawa jama'a da abinci da sutura da magani da sana'a da koyon sana'a. Sannan Ramadana zai koya maka godiya ga ni'imar Allah. Allah ya mana ni'ima, mun yi azumi guda 30 ko 29, mun yi karatun Ƙur'ani, mun yi azumi, mun yi sallah, mun yi addu'a, mun yi itikafi, mun ciyar, mun yi umara. To duk waɗannan abubuwan sai ka gode wa Allah da ya raya ka. Da yawa wasu ba su zo wannan watan ba, sun rasu a hanya. Sai ka gode wa Allah. To sannan wannan sai haɗin kai ya ƙaru tsakanin musulmi, sai son juna ya ƙaru, sai taimakon juna ya ƙaru. To sai kaga halayenka masu kyau sun ƙaru bayan Ramadana, halayenka munana sun ragu bayan Ramadana. To shi yake nuna cewa ibadar da kai ta yi tasiri. Amma an kaga yadda Ramadana ya wuce, ka koma duk abin da kake na tsiya ka koma ka ci gaba da yi, duk abin da kake na kirki ya ragu, abin da kake na tsiya ya ƙaru, to alama ce ta cewa azuminka ya shiga matsala. Amma ka ga bayan Ramadana kirkinka ya ƙaru, abin kirkinka ya ƙaru, abin laifuffukanka sun ragu, barnarka ta ragu, kurakuranka sun ragu, gangancinka ya ragu, jahilcinka ya ragu, ashe tafsirin da ka ji daga malamai daban-daban a rediyo, a talabijin, a social media ya maka tasiri, ya canza rayuwarka. Saboda muna roƙon Allah, ragowar kwanakin da suka rage, alherin da ke ciki Allah ya ba mu sa'a mu samu. Kurakuran da muka yi a baya Allah ya yafe mana, wanda za mu yi a gaba Allah ya tsare mu. Abin da muka yi mai kyau Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Rahabar da Allah yake wa bayi a cikin wannan wata, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ya biya mana bukatun mu dinna alheri. Na san duk kuna da bukatu, ko yanzu bukatarsa tana nan, inda za a ce ya fito da ita Allah ne kaɗai san yawanta. To duk Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Duk abin da muke gudu na hatsarin duniya da lahira Allah ya tsare mu. Masu arziki Allah ya ƙara musu arziki, marasa arziki Allah ya ba su arziki, masu sana'a Allah ya ƙara musu albarka, marasa sana'a Allah ya ba su, masu ilimi Allah ya sa na tsoron Allah ne, wanda ba su da shi Allah ya ba su na tsoron Allah. Waɗanda suke yin kasuwanci Allah ya sa albarka a kasuwancinsu, da masu noma da masu kiwo. Shugabanninmu Allah ya cika tausayi da adalci a cikin zukatansu. Allah kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Fitintunu da muke fama da su na kashe-kashe, na fitintunu, na rigingimu, na tashin hankali, Allah ka mana ƙarshen su. Allah ya wannan ƙasa ta mu albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحتنا من كل شر. Wannan gida namu na marayu, marayun da suke zaune a nan, Allah ya musu albarka, ya ba su ilimin amfani. Wanda suke taimaka musu da abinci da sutura da magani da kulawa da su da masu kula da su, Allah ya saka musu da alheri, su kuma Allah ya musu albarka. Waɗanda suka gina mana wannan gida da wannan masallaci da waccan makaranta da waccan cibiyar koyon sana'a da wancan asibiti, mun gode wa Allah da muka ga da ranmu ga gidan marayu nan ya kafu, ga gurin koyon sana'a, ga masallacin juma'a, ga makaranta ta technology, ga asibiti, ga hostel, ga makarantar da marayu suke karatu. To mun gode wa Allah. Wannan abu muna fata Allah ya sa masa albarka ya ɗore.
Ko bayan shekaru aru aru a dinga zuwa ana ganin wannan abu ana tunawa da mu. Wa qumu li salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.